Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kuwa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkamu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu ka fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, sai da ka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkamu da wannan lokaci. A kwana biyu mutane an ji mu shiru. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Mun dawo akan karatukan mu, za mu ɗora, za mu rinka ɗora mu karatu akai akai. Idan yanzu ka fara sauraron mu a wannan tasha tamu, ka danna alamar subscribing, ta danna alamar ƙararrawa, a yi sharing ko mutane kowa ya ga gani insha Allah ta'ala. A bayan mun yi karatu akan burjai, yaya za ka gane burji da komai da komai, duka mun yi bayanai akan burjai bakin gwargwadon fahimta. Yau kuma za mu ɗora da wani karatu akan abin da ya shafi, yana da alaƙa da wannan lokacin, ɓangaren abin da ya shafi harkokin noma kenan. Karatu akan harkar noma yana da kyau. Yana da kyau ka gane, domin idan ka gane naka na kan kanka, in Allah da asara ba za ta yi inna za ka samu matsala ba insha Allah. Za a samu sauƙin asara ruwa da izinin Allah, ba dai a ce bai kai wa laima ba, ba za ta kai wa, ba za a ce in Allah da Allah dai ba zai kawo wani sanadi da wannan matsalar za ta faru da kai ba insha Allah. Ta da farko, kamar da muka karatu a baya, kamar da muka karatu a baya akan abin da ya shafi harkokin noma, wato abin da ya shafi karatun falaki. Tauraro na daban yake, kai ma naka daban yake. To ba zai yi abin da na yi yi min daidai kai ma ka kama ya maka daidai ba, ba zai yi ba. Abin da na kama na samu kuɗi, aka ce wani in yi rawa aka ba shi kuɗi, wani kuma dukan tsaya zai ci. To abin da na yi na samu kuɗi, kai ba shi za ka samu kuɗi ba. Abin da na yi na samu abin da nake so, kai kuma watakila in ka kama wata kasuwa ba za ka ga daidai ba. Kowa da yanayin tsarin da Allah ya halicce shi. Idan burjinku ɗaya da mutum, to watakila kun ɗan haɗa ɗan wani abu haka da abin da kai shi ma shi zai yi ta wani ɓangaren kenan. Akwai kuma inda za a yi baran-baran in dai burjin ku, ko da ma burjin ku ɗaya. In ko ba burjin ku ɗaya ba ma, ai ba ma haɗi ga baki ɗaya. To da farko, ya za a yi ka gane cewa a wanne lokaci ne ya kamata kai shuka? Shuka taka Allah ya sa mata albarka. Da izinin Allah ba matsalar ƙwari, ba matsalar wani a zo a cinye ma gona, menene ka yi ta a daidai lokacin da za ka yi. Insha Allah. Da haka a biyo mu a cikin wannan karatu namu insha Allah. Da farko akwai abubuwa wajen guda biyar zuwa shida da za ka sani. Dole dole he ka san sannan za ka san wannan hanyar da za ka sani. Kuma abubuwa guda biyar ɗin nan duk mun yi su a baya, duk mun karanta su a baya. Yasa muka ce da abin da muka karanta mutum ya riƙe. Da farko, abin da farko da za ka fara sani, sunayen burjan gabaki ɗaya. Sunayen burjai gabaki ɗaya abu ne na ɓangaren abin da shafi burji. Burjan nan muna da su guda 12. Sun fara daga Himlu, Sauru, Jauza'u, Surɗan, Usudu, Sumbula, Mizanu, Aqrabu, Ƙausu, Jadayu, Dalu, Hutu, Himlu, Sauru, Hutu. Sun kare guda 12. Dole ya ka san wayannan sannan zaka iya gane a wanne lokaci ya kamata kai shuka ka. Kuma ko shuka ce ko kuma ajiye amfanin gona domin ya ɗan yi tsada, ko shuka ko kuma sayan amfanin gona domin ya ɗan yi tsada, ko shuka ko kuma ajiyar amfani domin ka ci ribarsa nan gaba. In Allah da duk abin da ka yi a cikin birnin da na faɗa, duk abin da ka yi a cikin wannan saitin ba za a samu kuskure ba da izinin Allah. Ka san sunayen burjai, to ka san gidajensu kuma. Domin sanin su daban, gidajensu daban. Sanin su gidajensu ba matsala ba ne. Ka san Himlu a gidan ɗaya yake, Sauru a gidan biyu yake, Jauza'u haka, kowanne ma'ana ka san gidajensu kenan. Ka san gidajensu. Abu na biyu da za ka sani bayan ka san su, sunansu da gidajensu ɗaya kenan. Abu na biyu kuma ka gane rana a wanne burji take.
Ka san ka iya fitar da burjin da rana take. Shi ma mun yi bayaninsa a baya, ba ɗaya ba biyu ba, cewa inda zaka gano inda burjin da rana take a ciki. Haka misali yanzu tana cikin burjin Sauru. To ka gane cewa tana cikin burjin Sauru daga lokacin da zaka yi wani bincike ko zaka yi wani abu, ka tabbata tana cikin burjin Sauru ko kuma tana cikin wani burji. In ba gane ake fitowa ba, ka koma baya, mun yi bayani daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza rana tana cikin burji kaza, duk mun fitar da wannan jadawali, ina nan a baya. Abu na uku da za ka sani, sai ka san burjin da wata yake shi ma. Sai ka san burjin da wata yake a ciki lokacin da za ka yi wannan, ma'ana ka iya fitar da burjin da rana take, sannan ka iya fitar da burjin da wata yake a ciki. Shi ma mun koyar da shi a baya. Mun ce hanya biyu ce, wasu kuma ta karkasu dai da dama, amma mafi ingancinta guda biyu ce. Inda yake gano wata a wanne burji yake. Na farko mun ce za ka irgo kwanakin watan sama, ka ninka shi sau biyu, ka ƙara biyar, kai ta cire biyar biyar. Ragowar da ya baka wani bai kai biyar ba sai ka ajiye. Ragowar da ya baka gani guda biyar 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 so nawa ka samu, ko so nawa ka samu, sai ka ba kowanne burji biyar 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 har a inna wannan biyar biyar ɗin naka ta ƙare. Ragowar da ka samu ɗin a saman wanda bai kai biyar ba shine darajar da ta ci a cikin burjin gaba. Kuma ana fara ƙirgen ne daga burjin da rana take a ciki, kowane burji take a ciki. Misali kaga yau 17 ga wata, muka ce ka ninka sau biyu, 17 ka ninka sau biyu shi zai baka 34. 34 ka ƙara biyar zai baka 39. 39 so nawa zai higa? Biyar biyar so nawa za ta higa? Za ta baka guda bakwai ya shiga. An samu guda biyar biyar guda bakwai a ciki da ragowar guda huɗu. Biyar guda bakwai da ragowar guda huɗu. To ya za ka yi? Biyar biyar ɗin nan kowanne burji sai ka ba biyar, har da burjin da rana take a ciki. Sai ka ce sau a Jauza'u, Surɗan, Usudu, Sumbula, Mizanu, Akarabu, Ƙausu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kaga wa'annan burjai rana ta gama cinyewa, ta gama fita daga cikin burjin Ƙausu. Akwai ragowar huɗu da ya rage. In 39 ka cire biyar biyar zai baka biyar sau bakwai da rago guda huɗu. To rago guda hudun nan sai ka ce rana tana cikin burjin Jadayu, ta samu daraja huɗu a ciki, ma'ana burjin gaba kenan. Wannan lissafin kenan na farko. Lissafi na biyu shi ma za ka zo, ma'ana hanya ta biyu kenan inna wata yake. Muka ce za ka irgo kwanakin watan sama, ka ninka shi sau 12. Wannan hanya ta ɗan fi wahala, amma kuma ita ce take fito da darajar da watan ya samu a cikin burji. Za ka irga watan, wato kwanakin watan, ka irga shi sai ka ninka shi sau 12, sai ka ƙara kwanakin da rana ta samu a cikin burjinta. Kwanakin da rana ta samu a cikin burjinta ka ƙara abin da ya baka, sai kai ta cire 30, 30, 30, 30, 30. Ka gani shi ma 30 nawa ka samu, ragowar da ya baka a wato 30 nawa ka samu, sai ka ba kowanne burji 30 30. Ragowar da ka samu wanda bai kai 30 ba shine ta ce a cikin burji gaba. Misali yau muna 17 ga wata, 17 ga wata in ka ninka shi sau 12 shine zai baka kwana 200, a 200 ne da huɗu, zai baka kwana 204. 17 bakwai sau 12 zai baka kwana 204. 204, rana tana wani burji? Tana cikin burjin Jauza'u, ta ci daraja 15. Sai ka zo ƙara 15, shi zai baka 219. 219 nan sai ka zo ka ci cirewa ka gani 219, in ka iya hisabi kenan ko kuma ka kwakwala da waya ka gani. 219 kai ta cire 30 30. To sai ka zo ka gani 30 so nawa za ta shiga a cikin 219. Sai ka ce nan jaza'aku, sai ka ce aku, sai ka ce to a mun samu wato 30 30 sau bakwai. 30 sau bakwai shine za ta shiga a cikin 219, akwai ragowa guda tara a ciki. Jaza'aku ma'ana 210, 30 30 sau bakwai shi zai baka 210. Kaga burje bakwai kenan. Sai ka zo ga tara kuma shine ragowar da wadda ta ci.
Sai ka ce to a yanzu muna a yau fa kenan nake maka wani lissafin, a gobe lissafin canzawa ne duka. Yau lissafin yau ɗin nan Talata, a yau nake ma wannan lissafin, a gobe lissafin canzawa zai. Don haka ka riƙe, a koma a wani rana kake, kwanakin da wata ya ci ninka yi sau 12, ka ƙara kwanakin da rana ta ci a cikin burjinta. Yasa muka ce ba za ka sani ba sai ka iya fitar da burjin da rana take a ciki. Ka ninka sau 12, ya ba a yau kenan fa ya baka 200 da ƙwaya huɗu. Ka ƙara 15 a wurin adadin da rana ta ci, ya baka 219 duka. An cinye 30 30 sau bakwai, a wato sau a bakwai zai baka 210. Ma'ana an samu burji, an samu 30 30 sau bakwai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Akwai ragowar tara. Wannan daraja kenan. Nan ma sai ka zo ka ce to wata rana a wani burji take? Mun ce tana cikin burjin wa? Burjin Jauza'u. Sai ka zo ka ba shi 30, Jauza'u 30, a Surɗan, Usudu, Sumbula, Mizanu, Akarabu, Ƙausu. Haka shi ma bakwai ya ƙare, ma'ana 30 sau bakwai ya ƙare. Sai ka ce yau wata yana cikin burjin Jadayu da daraja 9 a wannan lissafin kenan. Wannan lissafin shine ya fi fito da inna wata yake a cikin wannan ɗinsa, shine ya fi fito da asalin inna darajar da wata ya ci. In daraja 10 ya ci, zai nuna ma 10 ya ci. In 15 ya ci, in 20 ya ci, in 30 ma ya ci, duk zai nuna maka. To a taƙaice ka gano sunayen burjai da gidajensu, ka gano ɗaya kenan, ka gano inna rana take, ka gano inna wata yake, ka gano. Abu na gaba, ka gama haɗa wannan, ka gane burjinka. Dama kamar yadda muka faɗa, ka san burjinka. Fitar da burji kuma hanya biyu ce. Akwai date of birth, lokacin haihuwa. Mafi yawanci ba a sani ba. Mafi yawanci duk mutumin da ya shekara 40 zai wahala kaga ya gaya ma wannan. To in baka sani ba, ba matsala ba ne ba. Abin da ake so, kai aiki da sunanka da sunan mahaifiyarka. Kai aiki da sunanka da sunan mahaifiyarka. Misali, kai aiki da sunanka da sunan mahaifiyarka in baka san wancan ba. In kuma ka san wancan, to shine na farko, lamba wani kenan. In baka sani ba, ka zo kai aiki da wannan, in Allah da zai yi. Shi ma ɗin ka san inda za ka yi ka fitar. In sunanka ana rage wani abu a sunanka, ka sanya za a yi ka rage, kamar irin su Aisha sunan mata, ko kuma haka da dai sauransu. Ka dai sanya za a yi ka fitar da sunanka da sunan mahaifiyarka, ka fitar da burjinka kenan. Adadin da ka samu ka raba 12, ragowar da ya baka haka za ka irga dai, haka burjinka, haka ya fitar da burji. Hanya biyu ce. Ka san wannan, ka san komai da komai. To yanzu abin da za ka sani, ya za a yi ka gane wanne lokaci ya kamata ka yi shuka, ko kuma wani lokaci ya kamata ka sai kayan gona ka ajiye, ko kuma wani abu haka wanda zai yi tsada kake so Allah ya mai albarka nan gaba, ba zai lalace ba, ba za ka faɗi ba, ba za ka menene ba. Kai ba ma amfanin gona ba, wani lokaci ne za ka sai wani abu da za ka ci riba a cikinsa, ko da ba kayan gona ba. Wani lokaci ne za ka sai wani abu, mota ce za ka saya ka ajiye he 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 na gaba ta yi kuɗi, wayoyi ne za ka siya, gida ne za ka siya, fili ne za ka siya ka samu kuɗi. Wani lokaci ya kamata ka siye shi? Wani lokaci ne? Ba kowane lokaci ba ne ba. Ai da yawa mutane suna ajiye abu, su siya abu su ajiye, kuma daga baya su zo su yi asara. Wani lokaci ne? To wannan lokacin duk abin da za ka siya ka ajiye ka samu riba, ko kuma abin da za ka shuka shi ma da riba ake samu. Ka shuka kwano ɗaya ka samu kwano 10, ka samu riba. Ka sai kayan 10,000 ka ajiye ka samu 15,000, nan ma ka samu riba. To haka ake so a wannan lokacin da nan zan faɗa, ashe ake ganowa. To burjinka da muka ce ka san shi, dole sai ka san shi. To burjinka shine nan ɗali'inka, burjinka shine nan ɗali'inka. Ka ajiye burjinka a gidan ɗaya. Kowanne burji ne naka. Idan Himli ne, dama Himli a gidan ɗaya yake. Idan Jauza'u ne, ka ajiye shi a gidan ɗaya. Idan Usudu ne, ka ajiye a gidan ɗaya. To waye zai zo maka a gidan biyunka? Burjinka na gaba shine a gidan biyunka. Misali, Himlu waye a gidan biyunsa? Kaga Sauru ne. Jauza'u a gidan ukun Himlu, haka haka Hutu a gidan 12n Himlu, haka yake. Idan burjinka Jadiyu ne fa, idan burjinka Jadiyu ne, Kaga wane ne a gidan biyunka? Dalu shine a gidan biyunka. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Burjinka mu ɗauka mizan ne. Mizanu sai ka ajiye shi a gidan ɗayanka. Mizanu a gidan ɗaya. A ƙarabu shine gidan biyunka. Jadayu ƙausu shine nan gidan ukunka. Jadayu shine hudunka. Dalu shine biyar ɗinka. Haka har ka je ka zagayo. Za ka ga a wato idan mizan ne burjinka, za ka ga wancan wannan sumbula shine nan na sha biyunka. Idan burjinka sumbula ne fa, a usudu ne sha biyunka. Haka za ka lissafa gani. To a inda abun yake, bayan ka gama ajiye jadawalin, ko da kama za ka iya yi, in kuma za ka iya ba ka rubuta ka gane waye a gidan ɗayanka, waye a gidan kaza kaza ɗinka. To me ake duba da shi? Ana duba da wane burji ne ya zo ma gidan biyar ɗinka. Wane burji ne ya zo maka gidan biyar ɗinka? Na gidan biyar, gidan biyar shine farin ciki, gidan riba, gidan haihuwa, gidan 'ya'ya. Ka auri mace kuna bugu biyu, haka haka haka, nan da shekara 2 ko 3 sai ka ga an samu riba, ma'ana an haifu, kun zama ku uku. Hisawa malaman suka sa gidan wato gidan 'ya'ya, gidan riba kenan. Kuna kuku uku haka nan nan nan, a kuma samun karuwar haihuwa, nan ma a kuma samun 'ya'ya. Haka shine aka ce gidan riba, shine gidan shuka, shine gidan sayan abubuwan da za a ci riba, gidan dasa bishiya ake so a dasa ta haihu, gidan shuka wani abu domin ya 'ya'ya a samu riba, gidan sayan wani ba ajiye domin ya ninninka kuɗinsa. Ka biyo wannan sirrin. Sannan a ka gane burjin da yake na biyar ɗinka. Idan himlu ne burjinka, sai ka ce himlu, sauru, joza'u, surɗan, usudu. Usudu shine a gidan biyar ɗinka. Na gidan biyar ɗinka shine nan karatunka. Idan jauza'u ne burjinka, waye na gidan biyar ɗinka? Mizanu. Idan shine a wato shine muke cewa tasalisi kenan. Wannan shine ake cewa tafiyar tasalisi. Waye ke a tasalisinka tafiyar biyar? Za ka ga me wannan burjin ɗabi'a ku ɗaya, wannan burjin da aka ce ɗin ɗabi'a burjin nuka da nashi ɗaya nan. Idan burjin ka himlu ne, usudu shine a biyar ɗinka, shine yake magana akan gidan ribarka, shi ma nari ne, wannan ma nari ne. Idan jauza'u ne, mizani shine nan. Idan mizani ne, waye shi kuma? A shi kuma zai baka wato mizanu, a ƙarabu, ƙausu, jadayu, dalu. Dalu shine nan. Idan dalu ne fa, miza wato jauza'u haka. Idan usudu ne to a wato a idan usudu ne, ƙausu ne, wato shine nan biyar ɗinka, shi zaka nema. Idan burjinka jauza, wato idan burjinka sauru ne, sumbula shine biyar ɗinka. Idan burjinka sumbula ne, jadayu shine biyar ɗinka. Idan burjinka jadayu ne, a wane ne? Sauru shine biyar ɗinka. Idan burjinka surɗan ne, a ƙarabu shine biyar ɗinka. Idan burjinka a ƙarabu ne, a hutu shine biyar ɗinka. Idan burjinka hutu ne, surɗan shine biyar ɗinka. Haka ake wannan lissafin jama'a. Wannan lissafin yana da matuƙar muhimmanci mutum ya tsaya fahimce shi. To ka gane na biyar ɗinka, eh, to ya za a yi me a biyar ɗin naka? Sai ka dubi wata, dama ka iya fitar da burjin da wata ke a ciki. Ka gani wata a wannan yanayin yaushe ne za ka hararo ya zo wannan gidan biyar ɗin naka. Wani lokaci ne wata zai shiga wannan burji na biyar ɗin naka? A wannan lokacin, wannan shine lokacin sirrin binne-binnen abubuwanka, lokacin sayan kayanka da za ka siya ya tsada, lokacin da za ka siya kai ko ba ajiyewa za ka bi, lokacin da za ka sara domin ka ci riba, sai ka duba wannan lokacin. Lokacin da za ka sara kaya ka kai ƙasar waje, ko kuma ka sara a intanet domin ka ci riba, domin ka sara kai kaza kai kaza kai kaza. Wannan lokacin za ka duba lokacin da wata yake a cikin burji na biyar ɗinka. Idan burjinka himul ne, sai ka duba lokacin da wata ya shiga cikin burjin wa? Burjin ƙausu, a wato usudu. Idan burjinka sauru ne, lokacin da wata ya shiga cikin burjin sumbula. Idan burjinka jauza'u ne, lokacin da wata ya shiga cikin burjin mizanu. Idan burjinka surɗin ne, lokacin da wata ya shiga burjin wa? Burjin a A wato a ƙarabu. Idan burjinka usudu ne, lokacin da wata ya shiga cikin burjin ƙausu. Idan burjinka jadayu ne, a wato a wane ne? Idan burjinka a sumbula ne, lokacin da wata ya shiga cikin burjin jadayu. Idan burjinka mizan ne, lokacin da wata ya shiga cikin burjin dalu. Idan burjinka a ƙarbu ne, lokacin da wata ya shiga cikin burjin hutu. Idan burjinka a wato ainihin jadayu ne, lokacin da wato ƙausu ne, lokacin da wata ya shiga cikin burjin himlu. Idan burjinka a jadayu ne, lokacin da wata ya shiga cikin burjin sauru. Idan burjinka wato ainihin dalu ne, lokacin da wata ya shiga cikin burjin jauza'u. Idan burjinka hutu ne, lokacin da wata ya shiga cikin burjin sauru, a wato ya shiga cikin burjin surɗan. Haka ake lissafin na biyar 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 ɗinka. Lokacin da wannan wata ya shiga cikin wannan burji, kwana awa 60 ne. Sai ka je, idan fili za ka siya, ka je ka siya. Idan shuka za ka yi, Allah ya taimaka kuma a wannan lokacin akwai lema. Wallahi ko za ka yi baka da kuɗi, ka ɗibi ɗan shuka a je a shuke ma gonarka ga baki ɗayanta, ka samu riba. In kuma kana so ka jarraba, ka gwada gani shin wannan abin da ake faɗa ai ba daidai bane ba, to dan Allah ka gwada. Za mu faɗi ɗaya hanya kuma wannan in ka shuka nan kuma asara za ka yi. In dai ka shuka mutum 10 ka shuka, in Allah ya da ba lalle ne ka samu abin da kake so ba, zai wahala ma ka mayar da wani abu. Wannan shine magana ta ƙaruwa kenan, shine magana ta ƙaruwa, shine tafiyar tasalisi. Haka ake yin ta. In ka an ce tasalisi a karatun hisabi, wannan shine tafiyar tasalisi, wato tafiyar biyar kenan. Wannan kenan, kowa ya fahimta. Sannan wani lokaci ya kamata a kakkaucewa wajen lokacin da ya kamata shukar kar a yi ta, ko kuma kayan ka a siya, ko kuma wani abu ne a jirgin ta mai dai, domin za a iya faɗuwa, za a iya samun matsala, kayan ba zai je ba, kayan da ake so din ba za a samu ribar da ake so a samu ba. To shi kuma shine ake cewa tarbi'i. Lokacin da burjinka himlu, ka sai kaya ko ka yi shuka lokacin da wata yake a cikin surɗan ya, ko kuma burjinka haka dai, tafiyar huɗu ne, tafiyar huɗu. Kaga naka nari, shi kuma wancan burjin shi kuma ma'i ne, kaga ba a ga maciji, a za a samu matsala kawai. Ko kuma naka turabi, ka dubi wata lokacin da yake a cikin nari, nan ma an samu matsala. Ko kuma a cikin inda yake hawa'i an samu matsala. Da haka zai wahala a wanye lafiya. Da haka wannan sai ta satan babu lokaci. Wannan layin shi ake bi a sami riba, a sami riba cikin yadda Allah, in Allah yadda. A da fatan muna jin daɗin bibiyar da muna da kuke yi. Wannan kowa ya riƙe shi, zai mai amfani cikin ƙudurar Allah, insha Allah ta'ala. Muna kowa fatan alheri. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, ta yadda idan muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. A
مباركة. يوقد من شجرة مباركة.